وأشهد أن عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 10 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a 1441, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2019. A wani majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan kuma shine darasinmu na 188. Kafin mu shiga karatu, akwai wani ɗan uwa a Alaramma, Malam Awwal Alhafiz, wanda yake mahaddacin Alkur'ani ne, dattijo, masu garkuwa da mutane sun kama shi, yana hannunsu kwana 2. Saboda haka mu sa shi addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya fito da shi cikin aminci. Allah ya fito da shi cikin aminci. Allah ya tsare shi, ya kiyaye rayuwarsa da lafiyarsa. Allah ya haɗa shi da iyalansa lafiya. Waɗanda duk suke hannun waɗannan mutane, Allah ya kuɓutar da su. Allah ya kuɓutar da su. Allah ya ƙara tsare rayukan mutane da jinannakinsu da dukiyoyinsu. Ubangiji ya kawo mana sauƙin waɗannan fitintunu da muke ta fama da su. Allah ya kawo mana sauƙinsu. Allah ya mana maganinsu. Allah ya mana maganinsu. Kuma koyaushe dai muna ƙara jaddada kira ga shugabanni akan cewa lalle wannan ba ƙaramar matsala ba ce. Ya zamana ana kasuwanci da rayukan mutane ba ƙaramar matsala ba ce a ƙasa. Saboda haka abu ne wanda ya kamata a ce hukuma ta ɗauke shi da gaske. Duk wata matsala da ake magana a kanta ba ta kai wannan ba. Duk wata matsalar da ake ganin matsala ce, to ba ta kai matsalar da ta shafi rayukan jama'a ba. Idan har za a tashi tsaye wajen a ga cewa an hana shigo da kaya, wannan shine ya kamata a yi masa irin wannan ɗibar karan mahaukaciyar, saboda wannan ita ce haƙiƙanin matsala. Kuma har ila yau mun sha faɗa cewa laifuffukan mu al'umma shi yake jaza mana irin waɗannan fitintinu. Babu ta yadda za a yi mu samu tagomashi da kulawa ta Ubangiji sai mun koma kan hanyarsa. Da zarar muka saki hanyar Allah, to fa mun riƙa ganin matsaloli kenan. Kuma kada mu yi tsammanin cewa akwai wani mahaluki da zai iya magance mana waɗannan matsaloli ba Allah ba. Duk yadda mutum ya kai da dabara da wayo da ƙwarewa da iyawa da ƙarfi da menene, ba zai iya mana maganin matsalolin mu in ba Allah ba. Saboda haka tilas a koma ga Allah subhanahu wataala, komawa ta gaba ɗaya. Shugabanninmu su koma ga Allah, su kauce wa rashin gaskiya, su kauce wa zalunci, su kauce rashin adalci. Sannan ɗaiɗaikun mutane kowa ya koma ga Allah da tuba. Waɗanda su za su kawo mana matsalar waɗannan abubuwan da muke gani. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana. Akwai ɗan uwa Alhaji Rabi'u Shu'aibu da muke tare da shi nan koyaushe muna karatu. Akwai mahaifiyarsa ba ta da lafiya, Musa ta addu'a Allah subhanahu wataala ya ba ta lafiya. Allah ya tashi kafaɗarta. Ubangiji subhanahu wataala duk waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل
Subhanahu wata'ala ya ce at-talaqu marratan, saki sau biyu ne, to ɗaya bayan ɗaya. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Sai riƙewa, wato bi ma'rufin ta hanyar da ta dace, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma saki tare da kyautatawa. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. Baya halatta gare ku ku ƙwace wani abu daga abin da kuka ba su na sadaki, illa an yakhafa alla yuqima hududallah, sai dai idan mijin da matar su biyan sun ji tsoron ba za su tsayar da iyakokin Allah ba. Fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bih. Idan kun ji tsoron ba za su tsayar da iyakokin Allah ba, to babu laifi gare su dangane da abin da ta fanshi kanta da shi. Tilka hududullahi fala ta'taduha. Waɗannan iyakokin Allah ne, kada ku ƙetare su. Wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Wanda duk ya ƙetare iyakokin Allah, to waɗannan su ne azzalimai. Mun tsaya a gabar da Allah subhanahu wata'ala ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. To ya riƙe matarsa, wato abin da ya rage ga miji bayan yayi saki, ko dai ya dawo da ita, inda saki ne raji, saki na farko ko saki na biyu, fa imsakun bi ma'rufin, ko dai ya dawo ya ci gaba da riƙe matarsa ta hanyar da ta dace, wato ta hanyar da aka sani wanda shari'a ta ba wa kowa haƙƙinsa, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ya saki matan nan tare da kyautatawa. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna cewa bayan saki na ɗaya ko kuma bayan saki na biyu, to al'amarin yana a hannun shi miji da ya yi sakin, yanzu ya rage nashi, komai yana hannunsa, ko dai ya riƙe matarsa, wato ya dawo da ita bayan ya sake ta in yana sha'awar zama da ita. Idan baya son zama da ita, to ya rabu da ita. To amma a nan sai aka shigar da wasiya ta kyautatawa, yayin da zai dawo da ita, to ya dawo da ita cikin kyautatawa. Hakanan in zai sake ta, wato zai rabu da ita, to ya rabu da ita ta hanyar kyautatawa. Wato kyautatawa ita ce abin da Allah subhanahu wataala ya nufi yin wasiya da ita a cikin wannan gabar, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Komai ana son a kyautata. Wannan domin a rushe al'adar jahiliya, al'adar mutanen jahiliya waɗanda suke dawo da matarsu bayan sun sake ta domin su ci gaba da gallaza mata, su sake ta sai ta kusa gama idda su dawo da ita, sannan su sake sakinta domin su tsawaita mata lokaci, su ɓata mata lokaci, su ba su batta ta je ta yi wani auren ba, su kuma ba su riƙe ta a matsayin matar aure ba. To shi yasa a nan Ubangiji subhanahu wataala idan ya ci gaba da nuna ɓatancin wannan al'ada da kuma ɗora mutane akan al'ada ta ƙwarai, bayan ya iyakance adadin saki, at-talaqu marratan, wanda shine za a iya komai a cikinsa, sai Ubangiji subhanahu wataala kuma ya sanya wasu dokoki har ila yau na kyautatawa a ciki. Ko da an saka adadin saki na ɗaya, na biyu har zuwa na uku, to bai kamata a yi shi babu, wato ba ta hanyar da ta dace ba. Bai kamata a yi shi ta hanyar da za a shiga haƙƙin wani ba, a shiga haƙƙin ita matar, ko kuma in za a rabu bai kamata a rabu baran-baran ba, ko a rabu tare da cutarwa, miji ya cutar da matarsa lokacin da ya zo rabuwa da ita. Wannan damar dama ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa ma'aurata na su yi a yi saki ɗaya, a yi saki biyu har zuwa na uku, domin watakila in an yi sakin nan bayan an rabu za a fahimci illar rabuwa ɗin, kuma kowane ɗaya daga cikin ma'aurata biyu ɗin nan za su ji buƙatuwar zama da junansu, za su gane cewa ashe duk da yadda suke jin zama ɗin da ɗan damuwa, abin nan to rabuwar ta fi shi zama damuwa. Mijin zai gane amfanin matarsa idan da bai gane shi ba, bai gane su ba. Ita ma kuma za ta gane amfanin mijinta idan da bata gane ba.
To wannan ce hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wataala ya ainihin sanya saki har ya zama sau uku, kuma ya zama akwai dama ta ayi komai. Shine abinda Allah subhanahu wataala a suratul Talaq yayi ishara zuwa gare shi da fadar sa, la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Baka sani ba, wataƙila Ubangiji ya farar da wani al'amari bayan haka. To shine irin al'amarin da zai farar kenan. Miji ya ji buƙatuwa zuwa ga matarsa, ya gano kuskurensa a wajen yin wannan sakin, ko wajen ɗorawa matarsa wasu laifuffuka wanda daga baya ya gane ba laifinta ba ne, ko ita ta fahimci amfanin mijinta a wajenta, ta gane cewa ziga ta da aka yi sai ta rabu da mijinta ashe ba alheri a ciki. To wannan shine la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Haka Ubangiji ya hana maza su riƙe matansu da niyyar cutarwa, su ba su sake su ba, su kuma su riƙe su a matsayin mata ba. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsahu. Ce kada ku riƙe su ran cutarwa saboda ku yi ta'addanci, ƙetar iyaka. Allah ce duk wanda ya aikata haka faqad zalama nafsahu, to hakika ya zalunci kansa. To shine a nan Allah ce fa imsakun bi ma'ruf. Al imsak, kalmar imsak a larabci tana nufin mutum ya sa hannunsa ya damki abu ya riƙe shi da ƙarfi dan kada ya gudu, dan kada ya kubuce, dan kada ya faɗi. Shine ma'anar imsak. To a nan isti'ara ce a harshen larabci, an yi amfani da kalmar imsak a nan dan a nuna mutum ya riƙe matarsa riƙe wa gamgam tare da kula da zamantakewa mai kyau. Fa imsakun, ya riƙe ta sosai bayan ya dawo da ita, ya yi mata riƙo na haƙiƙa, ya zauna da ita zama na dindindin. Aka ce fa imsakun bi ma'ruf. Al ma'ruf shine ma ta'arafa alaihi nas fi mu'amalati, abin da mutane suka riga suka saba na mu'amalolinsu. Kowa ya san haƙƙin kowa, mazaje sun san haƙƙin matansu a kansu, mataye sun san haƙƙin mazajensu a kansu, haƙƙoƙin da musulunci ya zo da su, ko kuma wasu abubuwa da al'ada ta gudana a kansu wanda aka san cewa namiji yana yi wa matarsa, ko da musulunci bai yi nassi akan wannan abun ba, to amma mutane bisa zamantakewa ta yau da gobe, kowace al'umma tana da al'adarta. Dukkan wata al'adar da bata ci karo da koyarwar musulunci ba, musulunci baya faɗa da ita, musamman ma idan akwai kyautatawa a cikinta. Al'adar da ta ƙunshi kyautatawa to kyakkyawa ce, musulunci yana goyon bayanta. Saboda haka sai a dawo a ci gaba da kula da waɗannan haƙoƙi, sawa'un haƙoƙin da musulunci ya yi nasi a kansu ko kuma haƙoƙin da mutane zamantakewa ta yau da gobe suka ta hukunta. Miji yana yi wa matarsa, mata tana kulawa da mijinta. To wannan shine ma'anar ma'ruf. Saboda haka idan ka kula, ma'ruf shine a samu kyakkyawar zamantakewa tsakanin miji da mata ta hanyar da kowa zai kiyaye haƙƙin kowa, ta yadda kowa zai kyautata wa kowa. Saboda haka al-ma'ruf a'ammu min al-ihsan. Ma'ruf ya fi gamewa, ihsani yana cikin ma'ruf. Ma'ruf wata hanyar da zaka kyautata wa mata, sawa'un wanda musulunci ya zo ya yi nassi akan ta cewa wannan haƙƙin miji ne akan matarsa, wannan haƙƙin mace ne akan mijinta. To wannan shine abin da musulunci ya nassanta. Akwai kuma wasu abubuwa waɗanda a zamantakewa na yau da gobe yake kyautatawa ce ta miji ga matarsa ko mace ga mijinta, to duk wannan suna ƙarƙashin ma'ruf. Saboda ma'ruf yana da abin nan. Zaka ce au tasrihun bi ihsan, ko kuma ya sake ta ta hanyar kyautatawa, wato yayi saki saki mai kyau, kamar ya ce famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Ku jiyar da su daɗi, ku sake su saki mai kyau, wato sakin da miji ba zai zalunci matarsa a ciki ba. A da can a jahiliya idan miji zai saki matarsa, duk wasu abubuwa nata na kayan adanta, a warwaranta, ɗan kunnanta, waye, duk sai ya ƙwace, ta suturarta sai ya ƙwace. Saboda haka zai batta haka nan tinkinta. To wannan ba saki ne mai kyau ba. Akwai wanda zai yi wa matarsa kayan ɗaki, saboda iyayenta ba masu ƙarfi ba ne, mata kayan ɗaki ko ya mata suturu. In ta yi masa laifi ya zo sakinta, sai ya ce ai baki zo da komai ba, tinkinki aka kawo minki, saboda haka ki fita haka. Saboda haka ya ƙwace hatta suturinta. Wannan baya daga cikin tasrihun bi ihsan, babu ihsani ana. Saboda haka shi musulunci yana son koda za a rabu, to a rabu da wani ihsani. Saboda haka koda da 'ya'ya a tsakani, 'Ya'yan nan in suka taso ba za su ji wani mummunan labari ba, ba za a riƙa gaya musu ba cewa kai da ubanka ma ya saki babarka, ga abin da ya mata, ga abin da ya mata. Ko kuma ita ta ji bayan girman 'ya'yanta tana gaya musu, uban nan naku ba mutumin kirki ba ne, kun ji, kun ji, kun ji abin da ya mun da ya sake. Saboda dan a kiyaye waɗannan abubuwa sai a kawar da kai da wasu abubuwa a kyautata. Wannan shine hikimar da shari'a ta zo da irin wannan. Wasu malamai suna cewa al-ihsan ya fi ma ma'ruf, kamar Ibnu Arafa a tafsirinsa yana cewa al-ihsan ya fi ma'ruf, saboda shi al-ihsan wato akwai wani abu ma ƙari da zaka ƙara akan wanda yake wajibi a kanka. Al-ma'ruf yana iya tsayawa akan abin da yake wajibi, abin da ya zama wajibi miji yayi matarsa, wajibi matarsa ta yi mijinta. Wannan shine ma'ruf, ay ta'arafa alaihi an-nas wa ta'arafa alaihi ash-shar'. Amma al-ihsan wani abu ne ɗoriya, ba a ɗora maka shi ba, ba a tilasta maka shi ba, amma ka yi don ka daɗaɗa wanda kake son kyautatawa. To sai wasu suka ce to me yasa ai da wajen zamantakewan ne ya kamata a yi amfani da ihsan, wajen kuma sakin a yi amfani da ma'ruf? Saboda in aka ce au tasrihun bi ihsan, kamar ana nufin wajen sakin a kyautata mata fiye da yadda za a kyautata mata tana mata. Dan me ba za a ce fa imsakun bi ihsan aw tasrihun bi ma'ruf ba? Ya zan lokacin da take matarsa yayi ihsani, in ya zo kuma lokacin saki to yayi ma'rufi, abinda aka saba yi kawai yayi. To sai wasu malamai suka ansar cewa hikimar da ta sa aka ce fa imsakun bi ma'ruf, shi imsak wani abu ne wanda ake son ya dore ko yaushe ana cikinsa, ba wani abu ne da za a yi shi yau gobe kuma ya ƙare ya tsaya dakata ba. Ana son tsawon rayuwa a ci gaba da yinsa. To duk abu kuma da ake son a ci ya ɗore, to sai a ɗauko shi bakin gwargwado, ba a ɗauko shi da faɗi ba, saboda yana maimaituwa. Saɓanin abin da za a yi shi sau ɗaya ko sau biyu, shi saki ɗin nan da zai yi wa matan nan duk ba zai wuce ɗaya biyu in ya yi yawa uku ba. Saboda haka kaga shi ba abu ne da yake maimaituwa da yawa ba. To sai aka ce to yayi ihsani a nan, wato yayi wani babban abu wanda ya ƙunshi ya ma fitar da dukiya ya bata. In aka ce wa miji fa imsakun bi ma'ruf bi ihsan, a ce ka riƙe matarka da ihsani, ma'ana kullum ka fito fita ka dumbuzo kuɗi ka danka mata, ba na ce fa ne ba fa, wannan kawai ihsani ne. Ka ce ga ihsani, gobe ma in ka zo fita ka ce alhaji ihsanin nan, to yau da gobe zai cike da Allah ba ke baki san abin nan ba, sai a fara rigima, ita kuma ta fara sabawa. To wani abu ne da ya shakku ala nafs, musamman yau da gobe, yau da gobe. To amma abin da za a yi sau ɗaya sau biyu to ba zai zama da nauyi akan abin nan ba. Sai aka haɗa shi da batun saki, saboda haka ba maimaituwa yake ba. Sai aka ce wajen saki ya ma yi mata wani abu, saboda haka ya dunkule wasu, ya ture wasu kuɗi lafiyayyu ya ce gashi. To wannan shine hikimar da wasu malamai suka ce an sanya ihsani wajen saki, ba a sanya shi wajen riƙewa ba. Sannan Allah ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, baya halatta gare ku ku ƙwace wani abu da kuka ba su, wani abu da kuka ba su na sadaki, illa an yakhafa alla yuqima hududallah, sai dai idan su ma'aurata biyu din sun ji tsoron ba za su iya tsayar da binan iyakokin Allah ba. Fa in khiftum alla yuqima hududallah, idan kun ji tsoron ba za su iya tsayar da iyakokin Allah ba, fala junaha alaihima fi maftadat bih, to ba su da laifi dangane da abin da ita matar ta fanshi kanta da shi. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi maganar saki, at-talaqu marratan, sannan a can gaba zai zo ya yi magana fa in tallaqaha. To a tsakankanin nan sai ya shigo da wata jumla, ita ce wannan wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a. Wasu suka ce a wannan jumlar jumla ce itiradiyya tsakanin aw tasrihun bi ihsan da kuma fa in tallaqaha, wacce za mu zo ta aya ta gaba. Dalilin kuma kawo ta shine dan harkar auratayya a shigo da kowa da kowa, kowa ya ji cewa yana da ruwa da tsaki a cikin abin da ya shafi zamantakewar aure a cikin al'umma. A yi ƙoƙarin A ga an gyara ta, kuma kowa ya zama yana da gudunmawar da zai bayar wajen gyaran ta. Shi yasa za mu ga lamirai a nan wani lokaci ya koma kan kowa da kowa, wani lokaci ya koma kan miji da mata, wani lokaci ya koma kan al'umma. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna, kaga la yahillu lakum ku mazaje, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna su mata, illa an yakhafa su maza miji da mata, la yuqima hudud, fa in khiftum ku al'umma ko kuma ku shugabanni, fa in khiftum ku shugabanni ko kuma ɓangarorin dangin miji da dangin mata. Kaga kowa ya shigo cikin sha'anin aure. So haka wasu suka ce an shigo da wannan jumlar tsakankanin saki biyu da aka yi magana da kuma saki na uku da za a yi magana, don a nuna cewa sha'anin aure, musamman ma in batun saki ya kunno kai, to ya kamata kowa ya zama yana da ruwa da tsaki wajen yadda za a gyara shi. Wannan yana nuna maka muhimmancin sha'anin aure a musulunci. Haka aure a musulunci ba abun wasa ba ne, ba abun wasa ba ne, abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, domin daga nan ne ake gina al'umma. Shi yasa zaka ga babu wani addinin da ya ɗauki sha'anin aure da muhimmanci kamar musulunci. Aka tsara wa kowa haƙƙinsa da yadda za a kiyaye kowanne. Idan gida ya ginu, to wannan alama ce ta cewa za a samu al'umma wacce take ginanniya. Amma idan gida ya zama a rushe, wannan gidan a rushe, wannan gidan a rushe, su za su haɗu su zama al'umma, to kaga za a samu rusasshiyar al'umma kenan. To shi yasa sha'anin aure zaka ga Ubangiji ya ɗauke shi da muhimmanci ƙwarai da gaske. Zaka ga cewa wannan surar a nan ayoyi ne muke ta karanta kan batun saki da kuma sauran abubuwan da za su shafi aure nan gaba. Sannan aka zo suratul nisa'i, nan ma aka yi maganar, aka zo suratul talaq, nan ma aka yi maganar. Wurare da yawa aka yi ta maganar sha'anin aure, aka bashi wato muhimmanci ƙwarai da gaske. Saboda haka sha'anin usra ba abu ne mai sauƙi ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. To baya halatta gare ku ku karɓi wani abu daga abin da kuka ba su, wato abin da kuka bawa su mata lokacin da za ku aure su shine sadaki. Ce ataytumuhunna, wannan zamirin na hunna yana komawa zuwa ga al-mutallaqat din, waɗanda za mu fahimce su daga at-talaqu marratan. Ce at-talaqu marratan, kaga maganar mutallaqat ake. To haka ataytumuhunna, abin da kuka ba su su matan da kuka saki. Shay'an a nan ta zo na kira domin ta nuna, a nuna gargaɗi karɓe wani abu daga abin da aka ba wa mata na sadakinsu, ko ya yake, ko mun kankantarsa. Kaga ba a ce mimma ataytumuhunna malan ba, saboda aka ce malan wani zai iya cewa dukiya kenan ake nufi mai yawa. A'a, shay'an, saboda ka ko menene kaka karɓa daga cikin abin da ka bata dan mutum ya zo sakinta. Ubangiji subhanahu wataala ya hana wannan. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Ubangiji subhanahu wataala yayi jan kunne mai tsanani, ce kada ku ce dan kun ba su dukiya mai yawa sai kun ƙwace. Kada ku kuskura dan kun so za ku rabu da mace ku ce za ku ƙwace abin da kuka bata, ko ya yake. In kuka kwata to kun yi ƙwace na zalunci, buhtanan ne kuka karɓa, wa ithman mubina, zunubi ne mabayyani kuka yi wa kanku. Saboda Ubangiji ya haramta wannan. Sai Ubangiji a nan sai ya yi togaciya, illa an ya khafa Allah yuqima hududallah, illa an ya khafa, sai dai idan su miji da mata ɗin sun ji tsoron ba za su tsayar da iyakokin Allah ba. Wannan ita ce ƙira'ar jumhur, illa an ya khafa bil ghaiba, bil ya'il ghaiba, illa an ya khafa. Amma akwai ƙira'a illa an yukhafa, yukhafa sai ya zamana ana nufin sai dai idan ana jiye musu tsoro. Wasu waye masu jiye musu tsoron? Su ne aqaribuz zawjain. Sai dai idan dangin mijin da dangin matar suna jiye musu tsoro cewa ba za su tsayar da iyakokin Allah ba. Wato ya zama takadirin ƙira'ar illa an takhafuhuma, illa an yukhafa, illa an takhafuhuma alla yuqima hududallah. Sai dai idan kuna jiye musu tsoron ba za su tsayar da haddin Allah ba.
Alla yuqima illa an takhaf illa an yakhafa al-khawf. Tsoro ana nufin mutum ya ji tsoron faruwar wani abin da rai baya so, wato wani abin da rai ba zai so shi ba ya faru, shine ake magana a nan. Ko kuma al-khawf ana nufin adh-dhann, dhannul makruh, mutum yayi zaton faruwar wani abu mara kyau. To idan kuna jin tsoron wani abu ya faru wanda ba za a ji daɗinsa ba, ko kuma kuna jin tsoron faruwar mummunan abu, to shine a nan wannan hukuncin zai zo, shine hukuncin khul'i. Illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Hududallah su ne iyakokin Allah. Iyakokin Allah, Imam Malik alaihi rahmatullah ya fassara hududallah da cewa ana nufin huquqaz zawji wa ta'atahu wal birra bihi. Wato mace ta ji tsoron ba za ta tsare haƙoƙin mijinta ba, ba za ta yi masa biyayya ba, ba za ta kyautata masa ba. To idan mace ta tozarta waɗannan abubuwa, ta tozarta haƙoƙin mijinta, ta tozarta yi masa biyayya da kyautata masa, to wannan ta saba wa iyakokin Allah. Wannan ta saba iyakokin Allah. To yayin da mace da wato aka ji tsoron, ko su suka ji tsoron zamantakewar su ba za ta samu ba, za ta ɗore ba, face an riƙa samun abin da zai shiga keta haƙoƙin Allah ko iyakokin Allah, to shine Allah ce fala junaha alaihi ma fi maftadat bi. Ba su da laifi, ba su da laifi, wato miji da mata ɗin, dangane da abin da ta fanshi kanta da shi. Wato an ɗauke musu laifin su su biyu, domin wannan yana nuna cewa duk wanda zai ba da abin da yake haramun, haba haramun ne ga wanda zai karɓa. Ka ba da shi kana sane, ba tilasta maka aka yi ba, ba wani haƙƙinka ne kaga zai salwanta ba, a'a, ka taimaka wajen ba da haram ga wanda zai karɓi haram, to tare kuke a laifi. Shi yasa a wajen riba Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al-akhidhu wal mu'ti fi dhalika sawa, da wanda yake bayarwa da wanda yake karɓa duk ɗaya suke. Wannan aya tana nuna mana shar'ancin khul'i, abin da ake cewa khul'i, wato mace ta fanshi kanta daga aurenta, wato ta biya mijinta abin da ya kashe na sadakinsa, na aurenta, domin ta fanshi kanta daga wannan auren. Wannan shi ake kira al-khul. Al-khal'u shine tubewa, kamar rigar auren ce gaba ɗaya ce ita ta gaji da ita, za ta tube ta, za ta tube rigar aurenta. To musulunci ya shar'anta wannan, kuma akwai hikima da ta sa musulunci yayi wannan. Yayi wannan dan gudun, kamar yadda wannan aya ta nuna, dan gudun kada a ƙetare iyakokin Allah, a bawa miji da matarsa kariya kada su fada cikin iyakokin Allah. La yuqima hududallah. Wannan ita ce babbar hikima, a kawarwa da ita matar cutarwa, saboda idan aka ce dole ta ci gaba da zama da mijin nan da ba ta so, to ana jin tsoron za ta riƙa ƙetare iyakokin Allah. Anan ita ce ta cutu, shi ya cutu ta fuskar ta yi masa abu, tana masa abin da ba shi yake so ba. Ita kuma ma za ta cutu ta fuskar za ta riƙa ƙetare dokokin Allah, za ta faɗa cikin fushin Allah. Saboda haka kowanne akwai cutuwa a kansa idan aka ce wannan aure ya ci gaba. To ƙoƙarin a kawar da wannan cutarwa ta ɓangarorin nan guda biyu, shi yasa aka shar'anta khul'i. Aka ce mace tana iya biyan mijinta fansar abin da ya kashe domin ta fanshi kanta. Ta wani ɓangaren ita kanta, shi kansa mijin an yi masa maslaha, domin kawai a ce idan matar shi ta ce ba ta son shi, kawai ba shi da wani abu da zai iya yi, sai dole ne ya sake ta. A ce dole ka sake ta kawai, tunda ta ce ba ta son ka, to dole ne zaman auren, dole ne. Me nai mata? Ba kai mata komai ba, ba rashin ci, ba rashin sha, ba wani abin da kai mata, amma dai ta ce ba ta son ta, don haka malam ka ba ta takardarta. Akwai cutarwa. Wataƙila ba a daɗe da auren ba, wataƙila an yi auren an ɗan samu hayayyafa, ya ɗan kakkashe 'yan kuɗaɗensa, yanzu ba shi da lokacin da zai ƙara neman wasu kuɗaɗen ya wani auren, kuma ga wataƙila an yi hayayyafa, za a bin masa yaya. Me ya yi? Ba laifin zaune ba na tsaye, kawai dai ita ce yanzu ta ce ita ta gaji. To kaga in aka yi haka shi an cutar da shi. Saboda akwai taimaka masa shi ma, kamar yadda ita ma akwai taimaka mata, tunda ta ce ba ta son shi, in aka ce dole dole ko kin ki ko kin so sai kin ci gaba da zama da shi, to za ta riƙa cutar da shi.
Cutar da shi ɗin nan za ta yi, shi ya cutu, sannan ita ma ta cutu, domin Allah yana mata lissafin abin da take yi, ba ƙyale ta zai yi ba. To don a taimaka musu su duka biyun sai aka halatta yin haka. Amma al'aslu, asali, khul'i ba halal ba ne, ba halal ba ne, domin matuƙar miji ya zama alal istiqama, mutum ne na ƙwarai, ba shi da matsala ta fuskar addininsa, ba shi da matsala ta fuskar halayyarsa, ba shi da matsala ta fuskar kula da haƙoƙin matarsa, musamman ma idan ya zanto akwai 'ya'ya tsakaninsu, kuma rabuwar nan za ta jawo 'ya'yan su cutu. To wannan baya halatta mace ta tsaya ta ce ita sai ta yi khul'i a nan. Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah sun fitar da hadisi daga Thauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa min ghairi ba'sin fa haramun 'alaiha ra'ihatul janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ta kafe sai mijinta ya sake ta ba tare da wani dalili ba, Annabi ya ce to ƙanshin aljanna haramun ne akan, ba za ta shaƙo ƙanshin aljanna ba. Ƙanshin aljanna daga shekara ta tafiyar tazarar shekara 40 ake shaƙo abin nan, amma ita ba za ta shaƙo shi ba. Imam Nasa'i da Imam Ahmad sun ruwaito hadisi daga Al-Hasan al-Basri daga Abi Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa al-muntazi'atu wal mukhtali'atu hunna al-munafiqat. Al-muntazi'atu, matar da suke fusgar saki daga mijinsu da ƙarfi, wato matar da za ta gallaza mijinta har ya gaje ce ya sake ta, ta ce al-muntazi'a, mai kwatar saki da ƙarfin bala da ƙarfin tsiya. Ta ce in dai ni ne zaka gani, ba ka ce sai ka zauna da ni ba zaka gani. Ta yi ta yin abubuwan da zai ce kai auren da ya haƙura, wannan irin bala'i ne. To wannan ita ce al-muntazi'a. Sannan al-mukhtali'at, ita ko ce za ta nema ta hanyar khul'i da muke magana a kansa, ta hanyar khul'i. Annabi ya ce hunnal munafiqat, waɗanda su ne munafikai. Wato aikin da suke aiki ne na munafikai, waɗanda a zahiri suna nuna mutanen kirki ne amma a baɗini ba mutanen kirki ba. Saboda haka kaga wannan ƙarara ya nuna al'aslu shine ba a san mace kawai ana zaune lafiya kawai ta tsiri sai mijinta ya sake ta babu wani dalili, wannan baya halatta. Amma idan lokacin da matar ta ga cewa zamanta da mijinta ba zai yiwu ba, kuma take jin tsoron Allah tu'addi huquqahu, ba za ta tsayar masa da, ba ta bashi haƙoƙinsa ba, ba za ta tsayar da iyakokin Allah ba wajen yi masa biyayya. To kima da muka ambata, musulunci sai ci to shikenan, sai ta nemi ta biya shi khul'in. Wannan shine fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bih. In kun ji tsoron ma'auratan nan biyu ba za su iya tsayar da iyakokin Allah ba, to babu laifi ta fanshi kanta, babu laifi gare su su bin ta fanshi kanta, to babu laifi ta bayar, shi ma babu laifi ya karɓa. Wannan shine abin da hadisin Ibn Abbas da yake cikin Sahih Bukhari da Sunan Nasa'i da Ibn Majah ya nuna. Hadisin Abdullahi dan Abbas lokacin da matar Thabit ibn Qais ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta ce ya Rasulullah, ma anqimu ala Thabitin fi dinin wala khuluq illa anni akhafu al-kufra. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فتردين إليه حديقته؟ قالت نعم. فردت عليه وأمره ففارقها. ما تر ثابت ابن قيس ابن شماس خطيب رسول الله صلى الله عليه وسلم تزو قرن النبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ba ni da wani abin da nake zargin Sabitu da shi a addininsa ko a halayyarsa. Ta fuskar addini ban ga wani abin da yake yi mara kyau ba da ya saba wa addini. Ta fuskar ɗabi'unsa ban ga wani abu mara kyau ba. Sabit abin Thabit ibn Qais yana daga cikin waɗanda aka yi bishara da aljanna. A cikin waɗanda aka yi bishara da aljanna. Ƙarshe ya yi shahada a yaƙin Musailimatul Kazzab. Ta ce ni ban ga wani abin da nake kushe masa ba A addininsa ko a ɗabi'arsa, sai dai ni ina tsoron kafirci. Wasu malamai suka ce tana tsoron kafirci, ana tana tsoron butulci, yana kyautata mata tana masa ba daidai ba. Al-kufru a nan kufrun ni'ma, kufran al-ashir. Wasu suka ce a ana nufin ma kafirci, ma'ana tana yin abin da zai iya kai ta ma ga kafirci, ko kuma ta yi abubuwan da kafirai ne suke yi, shine rashin darajta miji. Kafira ina ta san wani darajar mijinta? Saboda ko dai ta yi aikin kafirci, ko ta yi aikin kafirai, ko ta yi abin da zai iya kai ta ga kafirci, ko ta yi butulci. Ta ce to ina tsoron wannan, saboda haka ya Rasulallah, ni dai ga halin da nake ciki, ga zaman da nake da shi. Akwai ruwaya a cikin Sunan Ibn Majah, tana da rauni, cewa ta ce ya Rasulallah, ni ban ga wani laifinsa ba, sai dai mutum ne mai munin gaske, fuskarsa ba kyau, gashi baƙiƙirin kuma ɗan da ƙurƙushi. Ta ce in ya shigo gida sai in ga kamar in tofa masa yawo a fuskarsa. Amma ruwayar ba ta da kyau. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita fataruddina alai hadiqata, zaki mayar masa da lambunsa? Ya ba ta lambu sadaki, yana dan lambunsa yana gona, ya ce to gashi shine sadakinki, shi zaki mayar masa da kayansa? Ta ce na'am, zan mayar masa. Ya ce to mayar masa. Ta dawo masa da kayansa. Annabi ya ce to sai ka rabu da ita. Sai ya rabu da ita. To wannan yana nuna halaccin yin khul'i din, kamar yadda ayar ita ma karara ta nuna haka. Saboda haka wasu malamai kamar Ibn Ashur yana cewa haramun ne, ayar tana nufin haramun ne kawai mutum zai saki matarsa, shi ya niyyar saki, ya ce sai ta bashi wani abu ya kar za ta sake ta. Haka kawai shi ya so ya sake ta din, ba ita nemi sakin ba, amma ya ce zai biya ta ko nawa ne dan ya sake ta, a nai ta afuwan ta biya shi dan ya sake ta. Ya ce saboda me? Saboda Ubangiji subhanahu wataala ya sanya abin yayin da aka samu fasadul mu'ashara, an samu ita ba za ta iya zama da shi ba, ba kuma dan ya mata laifi ba, to a nan ne aka ce ta iya bayar da wani abu ta fanshi kansa, domin cewa illa an ya khafa alla yuqima hududallah. Kaga wannan yana nuna idan ba su ji tsoron haka ba, to baya halatta a yi khul'i. In babu tsoron ba za su tsayar da kowa zai kiyaye haƙƙin kowa, to baya halatta kuma a ce a yi khul'i ta kawo wani abu in sake ta. Sannan a gaba Allah ya ƙara ƙarfafa wannan magana ce fa in khiftum alla yuqima hududallah, in kun ji tsoron ba za su tsayar da iyakokin Allah ba. Kaga kenan ashe mafhumin wannan idan ba ku ji tsoro ba to akwai laifi. Fala junaha alaihim, lakin idza lam yakhafa thabata aljunah, junah, laifin sai ya tabbata kenan idan babu wannan tsoro. Sannan duka Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙarfafa wannan, ya ce tilka hududullah fala ta'taduha, waɗannan iyakokin Allah ne, kar ku kuskura ku tsaitare su. Man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun, wanda duk ya ƙetare iyakokin Allah to waɗannan su ne azzalimai. Amma abin da malamai suke cewa yayin da ya kasance ita ba ta son zama da shi, amma shi yana bala'in santa, yana ƙaunarta, zai shiga wani hali idan har ta ƙwaci kanta daga wajensa, to a nan ana so mustahabbi ne ta yi haƙuri, ta yi haƙuri kar ta yi khul'i. Wani abu ne mai kyau in ta yi haka ta kyautata, amma ba a wajabta mata ba, ba a ce tilas ba, amma da za ta yi haka to da kya kyauta, musamman ma kasancewar shi yana ƙaunarta kuma rabuwa da ita zai iya jefa shi cikin wata matsala. Amma yayin da miji shi ya hana matarsa haƙoƙinta, yake cutar da ita, to wannan baya halatta ya ce kuma ta biya wani abu ya sake ta, ta biya shi sadakinta ko ta biya shi abin da ya kashe na aurenta ya sake ta, bayan shi yake cutar da ita, yana cutar da ita, baya ba ta ci, baya ba ta sha, baya ba ta haƙoƙin da ya kamata ya bata. Sannan idan ta nemi to tunda ba za a iya kyautata mata bai sake ta, sai ce to ki biya ni. A nan in ya karɓa, ya karɓa haram, saboda ba irin shi ne aka halatta wa ya karɓa ba. Saboda Allah yana cewa la ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, kada ku tsare su dan ku kwaci wani abu daga cikin abin da kuka ba su, ko wani ɓangare daga cikin abin da kuka ba su. Bai halatta ba kai azlu ɗinta. Al'azlu shine mutum ya hana matarsa haƙƙinta, ita ba mace ba, Ita ba mata aure ba, ita kuma ba bazawara ba. Ya tsare ta da niyyar sai ta fanshi kanta, in tana son ta samu takarda to sai ta yi wani abu. To wannan haramun ne, in ya karɓa to ya karɓi haramun, in ta bashi ma ya karɓa, ya karɓi haramun. Ita kamar tilasta bashi. Imam Malik yana cewa idza thabata al-idrar yamdi at-talaq wa yuraddu alaiha malaha ko maluha. Idan har ya tilasta ta sai ta bashi wani abu sannan zai sake ta, bayan kuma shi yake cutar da ita, to idan har ta bashi ya yi sakin, to sakin ya tabbata, kuma za a kwaci abin da ya bashi a mayar mata da kayanta. Wato ba za a bar masa abin da ya bata ba, za a ƙwace a mayar mata, kuma sakin yayi. Kada ya ce to tunda an ƙwace sai ta dawo, bai isa ba, tunda dai har shi yake cutar da ita. Amma idan matar ce ta lalace, mutum matarsa ta lalace, ta fara bin maza ko wasu abubuwa a waje, sai ya ga ba zai iya zama da ita ba, amma kuma kafin ya aure ta ya wahala, ya kashe kuɗi, to yana da damar ya ce ta biya shi. Yana da damar ya ce ni zan sake ki amma sai kin ba da wani abu. Ya ɗauke, wato ya ɗauke haƙoƙin da yake bata ya hana ta, shine al'adlu. Sannan kuma ya ƙi sakinta cewa sai ta fanshi kanta. Domin Allah subhanahu wata'ala cewa yi wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana. Sai dai idan sun zo da wata alfasha bayyananniya kamar zina. Yayin da tana zina, tana lalata, yaga kuma ya kashe kuɗi wajen aurenta, to yana iya cewa zai sake ta amma sai ta fanshi kanta. A wajen Hanabila suna cewa idan miji baya kula da haƙoƙin Allah, ba haƙoƙin matarsa ba, baya kula da haƙoƙin Allah, mutum ne yana da wasu halayya ko mashayi ko wasu halayya da suka shafi saɓan Allah, to mustahabbi ne ta yi khul'i, ta rabu da wannan, kar ta ci gaba da zama da shi. Zan mutum ne macuci, mayaudari, maha'inci, ɗan damfara, to bai halatta matar ta ci gaba da zama da shi a haka ba. Su ce mustahabbi ne, afwan, suka ce mustahabbi ne. Amma in ya zan sallah ce baya yi, suka ce wajibi ne ta bashi. Mijin da matar da mijinta baya sallah, suka ce a nan wajibi ne ta rabu da shi, domin akwai haɗari cikin zama da shi, saboda sallah ta ce ƙololuwar al'amari. Idan ya zanto mutum yana tozarta sallah, to babu kuma abin da ba zai tozarta ba na musulunci. Faman dayya'aha fa huwa lima siwaha adya, haka manzo Allah ya ce. Duk wanda ya tozarta sallah, to abin da ba sallah ba sai ya fi tozarta shi. Saboda ita ce ginshikin, wato ita ce amudul islam, ginshikin musulunci. To ya zan mutum baya sallah, to zaman shi da matarsa akwai matsala. Ana tantama akan musuluncinsa. Wasu daga cikin malamai da yawa sun tafi akan cewa idan mutum ya bar sallah kwata-kwata, to ya bar musulunci kwata-kwata, ba shi ba musulunci. To kaga zama da shi zama ne da wanda ba musulmi ba a gurin da yawa daga cikin malamai. To kaga irin wannan akwai hatsari wajen zama da shi. To ya zan baya sallah, to wannan wajibi ne ta yi hul'i, ta kwaci kanta. In ya ce ba zai sake ta, sai ce to nawa aka kashe a biya shi ya sake ta. To haka nan hukuncin dukkan wani wanda ya zanto miji ne wanda ya zanto yana da wasu aƙidu marasa kyau, musamman ma aƙidun da za su fitar da shi daga musulunci su mai da shi murtaddi. To wannan wajibi ne mace ta fanshi kanta daga irin wannan mutum, musamman ma in ya zan ba ta da wani abin da za ta iya zuwa gaban alƙali ta ba da hujja, alƙali ya gamsu akan cewa mijinta yana aikata ayyukan ridda. Don in yana aikata ayyukan ridda aka gamsar da alƙali, alƙali zai raba auren ba tare da hul'i ba. Amma in ya zan ba ta da abin da za ta iya riƙewa, amma ita tsakaninta da shi ta sani abubuwan da yake yi ayyuka ne na ridda, na fita daga musulunci, tana jin shi tana ganin sa, amma ba za ta iya zuwa gaban kotu ba, ko tana jin tsoro, ko ba ta da wata hujja, ko kuma a'a kotun ba wacce za ta iya bi mata haƙƙinta ne a nan ba, to shikenan sai ta fito wa abin ta hanyar hul'i, kuma wajibi ne ta yi wannan don kar ta zauna da shi a cikin irin wannan yanayi, a yanayin da ta san cewa ya bar musulunci kuma take ci gaba da zama da shi, wanda bai halatta ba.
To haka nan idan aqida ce mummuna, mummunar aqida, aqidar zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar da Umar, mace kawai fuji'a sai ta gano mijinta ya zama dan Shi'a, yana zagin Abubakar, yana zagin Umar, yana la'anta su, to wannan baya halatta ta ci gaba da zama da shi. Ba sai zauna da mijin da yake ki ce radiyallahu anhu ta ce ya ce la'anahu Allah. Inda a ce za ta zauna mijin yana zagin mahaifinta dare da rana, za ta yadda? Ba za ta yadda ba. A ce kullum shi bautarsa ba ya zagi babanta, ya zagi babarsa, ya bata su, ya yi musu kasafi, ya musu yarfe musu, ba ta zauna da shi ba inda ta yar mutunci ce. To kuma waɗannan da ake zagi sun fi babanta da babanta. Inda har ba za ta haƙura ta zauna da mijin da wanda yake zagin iyayenta ba, to bai dace kuma a ce ta zauna ga wanda yake zagin Abubakar da Umar da Usman ko yake zagin Nana Aisha. Sauraka duk matar da ta gano mijinta yana wannan gurɓatacciyar aƙida, to lalle lalle ta yi san yadda za ta yi ta fanshi kanta, ta ƙwaci kanta daga hannunsa. Malamai sun yi saɓani dangane da khul'i saki ne ko kuma ɓata aure ne. Akwai bambanci tsakanin at-talaq wal fasakh. Al-fasakh, at-talaq saki an san hukunce-hukuncensa da idda da take biyo bayan wannan, ko ya zama rashi ko ya zama ba'i. To amma shi faskhi ba a maganar idda, sai dai a maganar istibra'i. Wannan shine faskhin. In aka ce faskhi ne batawa ne, wato bata auren ne, auren ya yanke tsakaninsu ba wai ta hanyar saki ba, to wannan babu maganar idda tsakaninsu, sai dai ta yi istibra'i ta yadda za ta tabbatar da cewa ba ta da, tunda babu ma kome, babu kome. Dan idda kamar yadda muka yi bayani a baya, akwai hikima ta a samu wata tazara sai da mutumin da ya yi saki ya sake tunani, kila ya dada matarsa. To amma an ce babu wannan, to kaga babu wannan batu. To jumhurul fuqaha da yawa daga cikin malamai abin da suke cewa, idan mutum ya saki matarsa ta hanyar khul'i kuma ya yi mata saki da lafazin saki, ya ce na sake ki, laki saki wanda yake karara, ya ce na sake ki, to wannan sakakkiya ce, hukuncinta hukuncin wadda aka saki. Saboda ka za ta yi idda ta iddar mutallaka, iddar wacce aka saki. Amma in ya sake ta ba da lafazin saki ba, ba kuma da kinayar da yake nufin saki da ita ba, kawai ya rabu da ita ne saboda ta fanshi kansa, wato an je gaban alkali ko gaban wani babba da za a yi hukuncin a gabansa, ta kawo masa abin da ta kawo masa ya karɓa, ta kama gabanta ya kama gabanta, ta fanshi kanta, ba magana na sake ki a ciki. To jumhur da yawa daga cikin malamai suna ga wannan saki ne ba'i, wato saki ne da babu komai a cikinsa, za ta yi iddar wacce aka saki. Wannan shine kaulin Abu Hanifa, shine kaulin Malik, shine kaulin Shafi'i al-Jadid, sabon kaulinsa, shine kuma ruwaya ta Imam Ahmad. Wannan shine kuma kaulin Ibn Hazm, sai dai shi Ibn Hazm yana ga saki ne raji'i, wato yana iya yin komai, da cewa a yin komai a irin wannan akwai matsala. Kuma wannan shine maganar a cikin tabi'ai Ata ibn Abi Rabah da Nakhai, Ibrahim an-Nakhai, Amir ash-Sha'bi da Imam az-Zuhri, cikin a'imma al-Auza'i, al-Thawri da sauransu. Ana jingina wannan ra'ayin zuwa ga wasu sahabbai kamar Ali da Uthman da Ibn Mas'ud, sai dai bai tabbata ba, bai tabbata cewa wannan ra'ayin an same shi daga wani daga cikin sahabbai ba. Su masu wannan ra'ayi na cewa khul'i saki ne suna kafa hujja da ruwaya da ta zo a cikin Bukhari, kissar Thabit ɗin nan da muka ambata a baya. A cikin wannan kissa Annabi ya ce iqbal al-hadiqa wa talliqha tatliqa. Iqbal al-hadiqa, karɓi lambunka, kayi mata saki ɗaya. Da suka ce kaga an ce kayi mata saki ɗaya, ashe kaga saki ne, wanda kuma aka ce saki ne za ta yi idda. Imam al-Bukhari da ya kawo wannan ruwayar ya nuna ruwaya ce wacce take mursala, domin wanda ya ruwaito ta shine Azhar ibn Jamil, shine Shehun Bukhari a cikin hadisin, shi kadai ne ya ƙara Ibn Abbas a cikin ruwaya. Saboda ruwaya ce mursala, sauran duk da suka ruwaito ta mursala, suka hadisi mursal hadisi ne mai rauni. Hakanan suna hujja da wata ruwaya da take cikin As-Sunan al-Kubra na Baihaqi, inda Annabi sallallahu alaihi Abdullahi dan Abbas yake cewa ja'ala al-khul'a, ja'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ja'ala al-khul'a tatliqatan ba'ina.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya khul'i a matsayin saki da babu komai. To ita ma wannan ruwaya tana da rauni, saboda a salsalar ta akwai Abbad ibn Kathir da malamai sun raunana shi. Suna hujja da ruwayar da Imam Shafi'i ya fitar da ita da Imam Al-Baihaqi cewa akwai Ummu Bakra Al-Aslamiyya ta yi khul'i, wato ta fanshi kanta daga mijinta ta hanyar khul'i. Mijinta shine Abdullahi ibn Usaid. Sai suka zo wajen Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu suka gaya masa, sai annabi, sai shi Sayyidina Usman sai ya ce hiya tatliqa illa an takuna sammaita shay'an fa huwa ma sammaita. Sai ya ce da shi mijinta Abdullahi, ya ce to saki ɗaya ne, sai dai in ka ambaci sama da haka to abin da ka ambata shi ne. Wato in bai ce, wato in bai ambaci saki biyu ba ko uku, to saki ɗaya ne. To wannan ruwa ita ma bata inganta ba. Al-Imam Ahmad ya raunana ta kamar yadda Baihaqi ya hikaito, haka nan Ibn al-Munzir a cikin Kitabul Ashraf shi ma ya raunana wannan ruwaya. Abinda aka sani sananne daga Uthman ibn Affan, kamar yadda za mu zo nan gaba, sabanin wannan ne, sabanin abin da wannan ruwaya ta nuna. Haka nan an rawaito irin wannan daga Ali ibn Abi Talib, an rawaito irin wannan daga Ibn Mas'ud, amma duk bai inganta ba. Shi yasa Ibn Khuzaimah yake cewa babu wani daga cikin sahabbai da aka samu ya ce hul'i saki ne, ba wannan bai tabbata daga wani daga cikin sahabbai ba. La yathbutu an ahadin annahu talaq. Haka Ibn Hajar ya kawo a cikin littafinsa At-Tamyiz ko At-Talkhis. Haka nan Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma yake cewa ma alimtu ahadan min ahli al-ilmi sahaha ma nuqila an as-sahabati min annahu talaqun ba'inun mahsubun min ath-thalath. Yace ban san wani daga cikin malamai ba da ya inganta abin da aka jingina wa wasu sahabbai cewa hul'i saki ne da babu komai, kuma ana lissafa shi daga cikin saki guda uku. To haka suka ce su wannan ra'ayin da suka tafi, wannan ita ce hujjojinsu, amma da za mu ga galibi hadisai ne waɗanda babu wanda ya inganta. Ra'ayin malamai na biyu su kuma suna ganin fashi ne ba talak ba. Saboda haka matar da aka yi wa hul'i to za ta yi da ta yi hul'i ga mijinta za ta yi istibra'i ne, wato da haila ɗaya. In ta yi jini ɗaya shi kenan, kuma wannan ba za a lissafa masa cikin saki ba. Inda ya yi mata saki ɗaya, ya yi mata saki biyu, sai kuma aka hul'i, to wannan hul'in baya cikin lissafi. Saboda haka ko hul'i nawa ta yi ba a yi saki na uku ba har yanzu, ko da za ta yi hul'i 100 bayan wannan to a yi saki ba. Za mu ji su kuma da me suka dogara sai karatu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.